To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga zuwa zuwa tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na biyar. A littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda ita ma Maryam zama ta yi ta zabga uban tagumi, domin dai kuwa zuwa yanzu aiki a cikin wannan kamfani ya fara fita a ranta, saboda san ma bai san darajar ɗan adam ba, musamman ma idan ka kasance kana ƙarƙashin sa, ganin talaka yake yi maka. Da ba dan ita ce ma take ɗawainiya da mahaifiyarta ba, da tuni ta bar wannan kamfani da aiki. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummu Nasma, alƙalamin Rashida Usman kenan. Saboda haka ni kuma a madadin karatuna nake karanto muku wannan labari, na sadaukar da shi ga kacokam ɗinsa ga mutanen da suke nan a Euro, Hausawa mabiyanmu da suke nan a Euro. Saboda haka a madadin haka zan ce mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba, kun dai ji inda muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura kawai daga inda muka tsaya. Saboda haka masu saurare, zan yi amfani da wannan dama wurin baku haƙuri. Na iya bakin ƙoƙari na ganin akwai wasu wurare da ban gani ba a labarin. Saboda haka za mu ɗaura kawai daga nan ɗin kawai. Ni da Fatima muka je muka yi wa Inna Salma cefane, muka kawo na bata, sannan muka fice da Fatima zuwa gidansu. Tunda dai babu aikin da zan yi wa mamanmu. Yau babanmu bai ba da kuɗin abinci ba. Jidda kuwa da Aisha har Sadiq sun shirya sun fice Islamiyya. Muna shiga gidan su Fatima, Hajiya ta aiko a yi kirana. Ban yi mamaki ba, domin dai kuwa na saba ganin hakan. Ina fita gidan su Fatima Hajiya take aikawa a yi kirana. Ta kakalo aikin dole ta sani, duk saboda kar ma na matsa inda zan samu ma sauƙi. Ita ma Fatima ma ta ji haushin hakan, domin dai kuwa ta san an saba min haka. Na yi wa mahaifiyar Fatima girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Rashida, komai lokaci ne. Duk abin da aka ce kuma yana da lokaci to dole dai zai wuce tabbas. Rayuwar gidan nan yana cike ne da kunci. Fatan dai Allah ya baki miji na gari wanda ma za ki huta har ke ma ki taimaka wa iyayenki. Ki je ki kiran nasu ko kar kuma su kalli zaman yayi yawa shi ma ya zama laifi." Share ɗan guntun hawayen da ya cika min idanuwa na ne, sannan na amsa da to, na fice zuwa cikin gidanmu. Ko da ma na shiga gidan namu, a tsakiyar gida na samu Hajiya tana tsaye tana jira na. Sai faman masifa take wa mamanmu. Ai kuwa ina shiga masifa ta juyo kaina, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ni dai shiru kawai na yi mata ina sauraron ta. To uwar gantali, wacce ma ba kya zaman gidan ubanki sai na uban wasu. Kina yawon kwaɗayi da ke ubanku ya lalace ko? Wannan uwar taku mai farar kafa ta yi gaba da shi sai na ta yi da shi ya zama mijinta ce. Uwarku na tura ku yawon baran abinci, ubanku mara zuciya ya kasa ciyar da ku, bare kuma ma ya tufatar da ku. Kullum kuna yawo cikin tsumman kaya. An dai asara wallahi. In dai kwaɗayi mutum ya saka a gabansa to tun safe kika bar gidan nan baki dawo ba sai yanzu da kika gama gantalinki, shine yanzu ma bari ma ki fice kuma yawon kwaɗayi ko? Duk waɗannan maganganun da Hajiya take ban ce mata komai ba, shiru kawai ne ina haɗiye wani kalan yawo mai ɗaci na baƙin ciki. Mamanmu kuwa ɗakinta ta shige ita ma ba tare ta ce komai ba. Duk da tana jin zafin maganganun Hajiya cikin zuciyarta, amma ba za ta iya musayar yawu da mahaifiyar mijinta ba. Hajiya kayan wankin da suke gefenta ne himili guda ta ɗiba ta watsa min a jikina tana cewa, "Idan rashin aiki ne ya sa ki gantali to gashi. Ga aikin yi nan na baki, ki wanke min kayan nan tas su fita ki shanya. Kayana ne da na zura, maza maza ki wanke." Duban Hajiya ne hawaye cike cikin idanuwa na nace, "Haba Hajiya, yanzu tsakani da Allah ni zan yi wa Zura wanki? Haba Hajiya. Ta wanke kayanta mana, ita dole sai ni ne zan yi mata wanki, sai ka ce wata jakarta. Ni fa na girmi Zura Hajiya, sannan ki ce na mata wanki?" Na ƙarasa magana ina tura mata baki. Hajiya kuwa ce min ta yi, "Akan ni na saka ki hakan nake so, kuma ni na saka ki dole ne kuma ki wanke. To ma me marabar ki ma da jakar? Ban gani ba ai. Za ki wanke ko kuma na haɗa ma uwarki ta wanke?
Ina kaman ba za ki min musu ba ko? In dai har ke kika min musu, ita to ba za ta min musu ba. Kuma ma don ubanki da kike maganar ma kin girmi Zura, wani girma ne kika yi? Kina wata 3 ne fa kika bata. Shegiya, ba wani lokaci mai yawa ba. Gaba ɗaya ina jin wata 3 kika bata, ba wani lokaci mai yawa ba, amma sai shegen nuna kin girme ta. Shegiya mai baƙin jinin tsiya, kin girma kin kasa samun mutane a gida, babu mashinshini kwata-kwata. Wannan wani irin baƙin jini ne haka na masifa. Ko kafin ne magana, mamanmu ne ta fito daga ɗakin ta cikin ɓacin rai tana cewa, kin ga Rashida, karɓi wankin nan ki yi kafin ma ranki ya ɓaci. Ba na son shashancin banza. Ita hajiyan sa'ar ki ce da zaki tsaya ma kina mata musu? To kar ki kuskura ma na ƙara jin muryarki. Ki ɗauki kayan ki wanke mata. Tura bakina ne, ban ma kuma ce komai ba. Na sunkuya na ɗibi kayan na je bakin famfo, kasancewar ranar ruwan famfo ya zo. Ajiye kayan ne na ɗauki baho na fara wankin kayan, amma duk raina yana nan a jagule da baƙin ciki. Inna Salma da ke a gefe cikin baranda ta zauna, ita da Zura ne suka saka dariya har da tafawa suna kallo na. Ina kallo Inna Salma ta tashi ta yi cikin ɗaki, ita ma Zuran ta bi bayanta. Ni kuwa ci gaba na yi da wanki ina roƙon Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Rayuwan gidan nan ni da iyayena da ƴan uwana muna cikin matsala. A can ɗakin kuma Inna Salma dariya ta sheƙe da shi, ta dubi ‘yarta Zura ta ce, me na gaya miki, su da samun farin ciki a rayuwarsu har abada haka za su zauna su ƙare cikin baƙin ciki. Ai na faɗa miki cewa Rashida ba za ta taɓa samun mashinshini ba, ko baƙin kare ba zai taɓa zuwa gare ta da sunan yana son ta ba. Haka za ta zauna a gaban iyayenta suna haɗa ƙafafuwa. Babu ita babu aure a rayuwarta har abada. Dariya Zura ta ce, inna ni fa ko wallahi da sanda Rashida take tururuwan samari, kowa ya zo ya ce ita yake so. Lokacin ji nake kamar ma zan mutu tsabar baƙin ciki. Amma kin ga yanzu tun da kika je wajen wannan malamin ko gabaki ɗaya ya kore mata samarin nata, ya mayar min da ita. Ya mayar min da samarin nata wuri nan. Allah sarki. Wallahi lokacin sanda na ji daɗi. To amma inna, na ce ki koma wajen malamin nan mana ya jawo mana hankalin Sama'ila mu samu ya fito a yi auren nan. Wallahi inna na matsu, so nake ma na yi aure. Shi kuma Sama'ila ya ƙi turo iyayen shi kwata-kwata. Duk yadda na bullo masa baya ma saurara ta, sai dai nuna min ba yanzu ba. Dariya ita ma inna Salman ta yi sannan ta ce, kwantar da hankalinki, ai Sama'ila kamar ya zo an gama, muddin ma malamai ba su kare a duniya ba. Dole Sama'ila ya turo iyayen shi ko ta ƙarfin tsiya ne, ko yana so ko baya so. Dariya Zura ta yi cikin jin daɗin kalaman mahaifiyarta ta sun jima cikin ɗakin suna hirar tasu. Ni kuwa ni ce ma ban gama wankin nan ba har sai bayan isha'i. A wahalce na gama wanki, ga wata azababbiyar yunwa da take ci na. Dukanmu ni da ƙannena muna zaune ne a barandan mamanmu, kowa da yunwa a cikinsa. Tausayawa halin da muke ciki mamanmu ta yi. Ina kallon ta tana goge hawaye a idon ta jefi jefi. Tashi ta yi ta ce min na biyo ta ɗaki. Tashi kuwa ne babu musu na bi bayan ta. A kujera na na zauna na fuskance ta. Kafin nan ta fara magana cikin kwantar min da hankali ta ce, Rashida, kullum ina nuna miki muhimmancin haƙuri da kuma juriya. Na kuma san kina haƙuri. To don Allah ki ƙara akan wanda kike da shi, domin dai kuwa shine ginshikin rayuwa. Ki dinga kau da kanki akan duk wani abu da kike gani cikin gidan nan. Ba na son kina hayaniya da kowa, musamman ma Hajiya. Mahaifiya ce a wajen mahaifinki, don haka dole dole ki mata biyayya muddin ma kina nema wa mahaifinki albarka, domin dai kuwa ita ma uwa ce a gare ki. Ke ba yarinya ba ce. Yanzu haka sa'anninki ma suna da 'ya'ya biyu, wasu kuma har uku. Yanzu fa a ƙalla ba a ƙasar ba za ki kai kimanin shekaru 24. Kin ga kuwa ai kin san ma ja da fari, kin san baƙi, babu abun da ba za ki iya bambancewa ba. Don haka don Allah ki kiyaye duk wani abun da zai haɗa ki da mutanen gidan nan saboda gujewa wulaƙanci. Wannan tuni nake miki akan abun da nake faɗa miki kullum. Kina gani ni ma kaina da na haife ki zaman haƙuri nake a cikin gidan nan. To don Allah daga yau kan na ƙara jin Hajiya ta saka ki aiki kin ƙi mata, kin ji? Idan kuma hakan ta sake faruwa to wallahi sai ranki ya ɓaci. Hawaye ne suka zubo mata daga cikin idanuwa. Cikin sanyin murya na ce mata, amma kina gani fa ba wankin ta kawai ba fa ta bani, har da na Zura ciki, kuma fa na Zuran ma yafi yawa ciki. Har yaushe ma zan zauna ina yi wa Zura bauta? Ki duba fa mama ki gani.
Ita ma maman namu hawaye ne cike cikin idanuwanta, amma haka take ɓoye su domin dai ganin ta bani ƙarfin gwiwa. Duba na ta ce, "Karki damu da wannan, wata rana komai zai shige, babu abun da ya zo duniya wanda baya da ƙarshe. Duk abun da kika gani a duniya yana da farkonsa kuma ma yana da ƙarshensa." Da to na amsa ma mamanmu na ce, "Insha Allah kuwa mama, ba zan sake saka ki ki yi magana akan wannan ba." Murmushi mamanmu ta yi tare da samun albarka, sannan muka fita wajen su Jidda muka zauna. Ina jin hayaniyan su Nabiya da Salma suna yi wa mahaifinsu oyoyo ya dawo ne daga kasuwa. Hannunsa kuwa ɗauke ne da leda mai layi-layi wanda take cike tam da 'ya'yan fruit. Sannu da dawowa muka je muka masa, sannan muka dawo barandan mu muka zauna. Dukanmu kuwa babu wanda ya sa ransa a cikin abun da ya zo da shi. Muna hango su suka kasa abunsu, ko kaɗan ma basu bamu ba, kuma ma mu ba mu damu ba. Hajiya ma suka shigar mata da nata gida. Muna nan zaune har babanmu ya dawo. Sannu da dawowa muka yi masa, ya amsa cikin sanyin jiki, kasancewar ya san yau ba yi abinci ba, gashi kuma yau babu abun da ya dawo da shi, bai da ko ₦5 kuma. Sannu ita ma maman ta masa. Cikin tausayin halin da muke ciki ne ya dube mu ya ce, "Na san babu abun da kuka ci ko? Ku yi haƙuri, gashi yau ma ban samu ko sisi ba. Ku dinga yin haƙuri da halin da muke ciki." Hannun sai saka cikin aljihunsa ya zaro wata yamutsatsiyar ₦100 ya miƙa min ya ce, "Gashi wannan ma wajen Malam Isa na karɓa. Ki je don Allah ki siya muku garin kwaki da suga, ku zo ku sha maganin wahalar yunwan dare." Karɓa na yi tare da saka hijabi na, na je na sayo mana na dawo. Wannan kwakin shi muka sha muka kwana da shi a wannan rana. Yau tun wayewar gari Hassan ya sammako unguwar BCJ har ƙofar gidan da ya ga sun shiga ya je ya tsaya, aka masa sallama da mai gidan. Tambayarsa ya yi wasu 'yan mata da ya ga sun shiga cikin gidan jiya. Duk iya tunanin wannan bawan Allah shi ya san dai babu wasu 'yan mata cikin gidan. Asali ma gidan haya ne, mata uku ne suke zaune cikin gidan kuma dukkaninsu ba su da yara. Ba su da yara 'yan mata, yaransu ma ƙanana ne. Ya kuma sanar da su cewa jiya kaman babu kowa cikin jiya, yanzu babu kowa a cikin gidan, dukkaninsu sun fice unguwa, ba su ma dawo ba sai dare. Shiru Hassan ɗin yayi yana nazari, cikin zuciyarsa ke tunanin ko dai gamo mai gidan nasa yayi da aljanu. Duk da haka dai Hassan dai bai daddara ba, sai da ya sake tambayansa sosai cikin unguwar aka tabbatar masa da cewa babu 'yan mata cikin wannan gidan. Da tunani da zulumi abin da zai tarar wajen ogan nasa idan ya ji cewa babu good information. Ya ja motarsa ya bar unguwar, gida kawai dai zai koma ya kwanta. Idan ma ya kira shi ya ce yana gida baya jin daɗin ya ce yana gida baya jin daɗin jikinsa. Idan ya so gobe zai ƙara komawa ya bincika da kyau. Mu'awiya zaune cikin wani madaidaicin falo, idanuwansa sun yi jajur domin dai kuwa cike yake da haushin Ishak. Ya tsane shi, ya tsani ganin ci gabansa. A da ya fi kowane kamfani na art da ke cikin garin Gombe samun customer, sai dai tun da wannan ɗan iskan Ishak ya buɗe nasa kamfanin, gabaki ɗaya ya janye masa customer. Yanzu har ta kai ta kawo ma baya samun wani riba sai ma asara da yake yawan tafkawa. Ya bi duk hanyar da zai bi don ganin ya dunkusar da kamfanin Ishak, amma abin ya citara, sai ma ci gaba da Ishak ɗin yake ƙara samu kullum. Sigarin da ke a hannunsa ya busa tare da duban Nazir ya ce, "Nazir, ya za mu yi da shi? Tura fa ta fara kai ne bango fa Nazir. Na gaji da wannan asarar da nake tafkawa akan wannan tsinannen kamfanin nashi." Murmushi Nazir ya yi tare da cewa, "Wai me yasa maka kake damun kanka nesa? Wannan fa simple abu ne, tunda dai hagu yaƙi ai sai mu koma dama. Kawai dai mu kashe shi kawai." "Mu kashe shi kace Nazir? Kana tunanin hakan abu ne mai sauƙi? Kar ka manta fa gayen yana da taurin kai, amma it's okay idan ma har kashe shi zai sa na ga bayan wannan kamfanin nasa, kawai dai mu aikata. Amma ta yaya ma kake ganin ma za mu samu mu kashe shi cikin sauƙi yanda babu wanda ma zai zargi mu ne muka kashe shi? Wannan simple ne, za mu samu tantirin ɗan iskan ɗan daba wanda ya ƙware wajen yin kisa. Shi ya kamata ma mu samu mu bashi wannan kwangilar kashe Ishak ɗin. Kaga yana tafiya lahira, mu kuma za mu samu mu cika mu babu babbaka." "Na fahimci, amma ina ne za mu samu wannan makashin? Sannan ma ba na son a kashe shi yanzu saboda mun yi sa'in sa jiya har na masa ikirarin ganin bayansa kuma ma a gaban ma'aikatansa. So ka san dole za a zarge ni, don haka ma mu ɗan ɗaga ƙafa kaɗan zuwa wani lokaci, ni ma kuma zan fita harkar shi, ma'ana zan daina faɗa da shi." Murmushi Nazir ya ce, "Shikenan sa, an gama. Akwai dai Wanda zan yi wa magana aikin ƙaura, domin dai kuwa shi ran ɗan adam ma ba komai ba ne a wajen wannan gayan. Ok, sai mu neme shi lokacin da muke da buƙatar mutuwar tasa kawai. Yanzu bari na shiga na watsa ruwa a jikina. Idan ma ka tashi fita, ka kashe min kayan kallon. Ya tashi tare da wurga karan sigarin a wani ƙaramin kwano, sannan ya tashi shige cikin bedroom ɗinsa. Hassan ko tunani yayi idan ma har bai je ya sanar da ogan nashi ba halin da ake ciki, to tabbas zai shiga cikin matsala, domin dai kuwa ya san halin rashin mutuncin Ishak kamar yunwar cikinsa. Kada motar sa yayi kawai dai ya shige gidan su Ishak ɗin. Parking yayi, sannan kansa tsaye ya shiga fat ɗin nasu, domin dai ya saba shiga cikin gidan har ma ya yi sabo da mutanen gidan. Da sallama ya shiga, Hafsat ce ma ta amsa da take zaune ita kaɗai a cikin falo. Murmushi ta ce, "Sannu da zuwa uncle, ina wuni?" Murmushi Hassan ɗin ya yi amsa da, "Lafiya lau Hafsat, yau ke kaɗai ne cikin gidan? Ina Granny? Ban ji motsinta ba." Murmushi ita ma Hafsat ta yi ta ce, "Granny ba ta nan, sun fita gaisuwar mutuwa na mahaifiyar Deputy Governor. Ni da Brother Ishak ne kawai dai cikin gidan nan da masu aikin." "Ayya, shi yasa ma na ji gidan shiru. Ogan yana nan a sama ne ko a ƙasa?" "Eh, yana sama, yanzu ma ya haura." "Ok to." Hassan ya amsa mata sannan ya haura sama. A bakin bedroom ɗinsa Hassan ya tsaya tare da danna doorbell. Daga ciki Ishak ya amsa da, "Yes, come in." Tura ƙofar Hassan ya yi, zuciyarsa ya furta, "Agogo sarkin aiki, kullum mutum yana gaban system yana famar aiki." Zama ya kan ɗaya daga cikin kujerun da suke bedroom ɗin tare da cewa, "Barka dai da aiki sir." "Yawa barka, ya aka yi sir?" "Akan yarinyar nan ne da nake bincike a kanta." "Ok, ka samo information ɗin?" Ya masa tambayar a taƙaice. Hassan sanda ya ji zuciyarsa ta tsinke, amma haka ya daure ya ce, "A'a sir, gaskiya sir ina tunanin anya ko wannan yarinyar ba aljana ba ce. Na je fa har gidan da na ga sun shiga fa. Na sa an min sallama da mai gidan, nake tambayarsa sai yake ce min shi babu wasu 'yan mata cikin gidansa, ya ce yaransa ma ƙanana ne. Duk da ya faɗa min ban yadda ba, sai da na sake bincike cikin unguwar suka ƙara tabbatar min da cewa babu 'yan mata a wannan gida. Duk iya binciken da zan yi sa na yi, amma wallahi ban samu komai game da yarinyar nan ba." Ishak yana jin Hassan da ma ya kai ƙarshen zancen shiru yayi, bai ce masa komai ba. Sun fi mintuna 20 a haka kafin na Hassan da ya gaji da shirun ya ce, "Sir, ka yi shiru baka ce komai ba." Sai yanzu ya ɗago tare da gyara zamansa ya ce, "Ok shikenan, share zancen kawai. Ina ji a jikina Allah zai ƙara haɗa mu da ita komai jimawa, ko da ban san fuskarta ba to tabbas zan gane idanuwanta. Idan ma kere na yawo zabo na yawo, tabbas wata rana za a haɗu, amma tabbas sai ta fuskanci hukunci, dole sai na wulaƙanta ta, na jizga ta a gaban mutane." Ajiyar zuciya mai nauyi Hassan ɗin ya sauke, ya gode wa Allah da ya sa ya tsallake wannan siraɗin. Sun jima zaune kafin na Hassan ɗin ya masallama ya tafi. Rayuwa tana gudu yayin da lokaci ke tafiya. Yau kusan watanni 5 da saka binciken Rashida da Ishak ya sa a masa, amma har yau Allah bai sa Ishak sun haɗu da Rashida ba. Shi kuwa har yau yana nan akan bakansa na wulaƙanta ta, ya kuma ci alwashin cewa tabbas za su haɗu wata rana. Zaune muke ni da mamanmu muna tsintar shinkafa, ayi mahaifiyar Fatima ta shigo. Taburma nake na ɗauko mata na shimfiɗa mata. Bayan ta zauna ne ma na gaishe ta, ta amsa. Har ina tambayar ta Fatima, ta ce tana gida, ta bar mata girki. Mamanmu ne ta ce, "Maman Fatima, sannu da shigowa, ya fama da rayuwa?" "Alhamdulillah Mama Rashida, rayuwa sai godiyar Ubangiji. Yanzu ma wani albishir ne nake tafi miki da shi, shine na ce ta yi bari dai na shigo da kaina na sanar da ke." Murmushi maman mun ta yi tare da cewa, "Ai kuwa ina sauraron ki Maman Fatima." Ni ma gyara zamana nan ina Allah Allah na ji albishir ɗin da Maman Fatima ke tafe da shi. Duban mamanmu Mama Fatima ta yi, ta fara magana kamar haka. In ce da daddare ɗan uwana Umar ya kira ni. Kin san ma'aikacin kamfani ne. To shine yake sanar da ni cewa kamfanin da yake aiki suna da buƙatan ƙarin ma'aikata. So shine shugaban kamfanin ya sanar da cewa duk mai neman aiki ya zo ya kawo takardunsa. Za a kuma a yi musu gwaji. Duk wanda Allah ya ba wa sa'a sai ya samu aikin. Shine mai kira ne yake cewa Fatima da Rashida su zo da takardunsu ranar Alhamis kamfani ranar ce za su ranar Alhamis kamfanin ranar ce za su yi gwajin.
Kin ga ai idan Allah da ya sa suka samu aikin, za mu samu ma sauƙin wasu abubuwan rayuwa. Dariya mamanmu ta, ni ma kaina dariyar ne, ina roƙon Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu aikin. Ko yaya ne ma ni zan samu na tallafi babanmu. Mamanmu ne dai kawai ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya sa suna da rabo cikin waɗanda za su samu aikin. Gaskiya na ji daɗi sosai, na gode, Allah ya bar zumunci." Da amin mamanmu, Maman Fatiman ta amsa. Sun jima suna taɗi da mamanmu kafin nan ni kuma na tashi na ci gaba da aikin girki. Da la'asar Lis na shiga gidansu Fatima da dariya da dariyarta, ita ma dariyar ta saka tana cewa, "Ƙawata, insha Allah muna kusa da samun aiki da yardan Ubangiji." Dariya na ce, "Amin Fatima, idan Allah ya sa na samu wannan aiki zan taimaki babanmu, zan ɗauke masa hidimar mu ta gida. Allah dai ya sa muna da rabo, domin dai ko babana yana da buƙatar samun mataimaki a cikin rayuwarsa. Ina son ganin babana ya samu kwanciyar hankali a rayuwarsa." Murmushi Fatima ta yi, wani gefen kuma na zuciyarta tana tausayin halin da ƙawarta ta take ciki, domin dai kuwa duk da su ma ba shi ne da su ba, amma sun fi su rufin asiri nesa ba kusa ba. Kama hannuna Fatima ta yi ta ce, "Insha Allah muna daga cikin waɗanda za su samu wannan aiki. Allah zai dubi niyyarmu ta alkhairi, zai ba mu wannan aiki. Allah ya sa na furta. Na jima sosai a gidan su Fatima, sanda na je ana kiran sallan la'asar, a sallan magariba, sannan na koma gidanmu. Shi kuwa Ishaq yana can a Nur Hotel. Yana zaune a ɗaki mai namba 10 yana danna wayarsa, kira ya shigo masa. Hassan ne ya amsa kiran yayi yana kara wayar a kunninsa. Daga can Hassan ya ce, "Sa, wani labari nake ji wai za ka ɗebi sabbin ma'aikata wanda ni ma baka sanar da ni wannan labarin ba, sannan kuma wai kake ƙoƙarin ɗauko ma'aikatan kuma da kake so har da Maryam, but amma sa." Dakatar da shi Ishaq yayi tare da hanyar cewa, "Ya isa haka, bana son jin komai. Duk abin da ka ji haka ne, ni ne na saka a ƙara ma'aikata, kuma duk wanda ma na kora bana jin daɗin aiki da shi ne." Yana gama faɗin hakan Ishaq ɗin ya kashe wayar yana jan tsaki. Ina ga fa koran Maryam ne aka yi, ku yi haƙuri ban fahimci labarin ba to. Da sallama ta shigo ɗakin, kansa na sunkuye bisa wayarsa, ya amsa mata sallamar. Shigowa ta yi da wata zundumomiyar hijabinta har tana ja da ƙasa tamkar mai share hanyar. Tana shigowa ta cire hijabin ɗinta ta wurga gefe, subhanallahi, babu wani suturar arziki a jikinta. Wando ne tirikwata sai wata bes mai shara-shara, kina hango matsatsin nonuwanta da suke tseƙem cikin breast ɗinta. Dago kansa yayi yana binta da kallo tare da haɗe wani mugun yawo ji kake makwat. Kafin ya yi murmushi ya mai da dubansa ga hijab ɗin da ta wurgar ya ce, "Suhaima, Suhaima, mummunar kare mai cizo." Murmushi ta tare da faɗawa jikinsa tana turo masa ƙirjinta akan ya kama. Kai dai sarar ka dai san rayuwa dai sai da basaja ko? Tana faɗin hakan ta haɗa bakinta da nashi, yayin da shi kuma ya tura harshensa cikin hannunsa cikin bes ɗinta yana shafa breast ɗinta, yayin da ya cafke harshen nata yake tsotsa kamar ma wanda ya samu sweet. Kai, mura mura ce fa ta kama min kaɗan. Ina gyaran murya ne ko? Gabaki ɗayansu wata iriyar duniya suka lula wanda ma suke jin kansu bisa gajimaren sararin samaniya. Su ne ba su tsagaita wa kansu ba sai da kowa ya ji ya gamsu da ɗan uwansa suka ji sun abin nan can ɗin nan tukun. Sannan Ishaq ya janye jikinsa daga nata ya kwanta da gingine, kansa na duban sama silin na bedroom ɗin. Cikin wata wahalalliyar muryar shegiyar karuwar tasa take masa wani kalan magana. "Sweetheart, wai ya kai shiru ne kam akan maganar turo magabatanka? Ka san na faɗa maka Abba ya dame ni, ya ce lalle sai na fitar da miji nan da 2 week. Kai kuma na maka magana ka ƙi cewa komai. Lokaci kuma kullum tafiya yake. Ni kuma gaskiya duk duniyan nan babu wanda nake so sama da kai." Shiru yayi ya ƙi tanka mata, domin dai kuwa shi fa bai da lokacin ma tattaunawa akan maganar aure, domin dai kuwa babu shi a ajandarsa. Baya kuma saka rai cewa zai yi nan kusa. Ganin da Suhaima ma ta yaƙi yayi magana, ‘yan miskilancin nasa ne suke nan a kusa, yasa ta mirgina ta kwanta bisa kirjinsa tana cewa, "Please mana sweetheart, ka yi min magana, ka yi shiru.
Yaushe ma za su zo don Allah? Sai na sanar da Abba. Ka san ina bala'in son ka. Bana da burin da ya wuce ma a ce yau na ganni ma cikin gidanka na aure ka. Saurin kallon ta yi sai kuma ya saki wani shu'umin murmushi yana jinjinawa haukarta, wai shine zai aure ta a matsayinta na karuwa wacce ta zubar da mutuncinta a layi. Not possible. Shi ya aure ta. Hannunsa ya saka ya tura bisa filo, sannan ya tashi ya jawo tawul ɗin da ke makale jikin bed ɗin. Ya ɗaura sannan ya shige toilet still dai ba tare da ya tanka mata ba. Yana shiga toilet ɗin ta ja tsaki tana jin haushin shirin da yake mata. A duk sanda ma ta masa maganar aurenta da shi, to wai ma meye ma shirin nasa yake nufi ne? Ita fa ta kasa ba wa kanta wannan amsa. Tsaki ta sake ja a karo na biyu. Ta rasa ma ya za ta yi, gashi tana bala'in shakkarsa idan ma ya san ya sanja fuskarsa da wannan yake kwararta. Har Ishak ya fito daga toilet ɗin daure da tawul a ƙugunsa, ɗaya kuma a hannunsa yana tsane ruwan jikinsa. A bakin bed ɗin ya zauna sanda ma ya shirya tsaf ya mai da kayan jikinsa. Ya kwashi wayoyinsa da kiɗin motansa, sannan ya ajiye mata rafar kuɗi a gefenta, bai dube ta ba, ya ce, "Sai kin ji ni, please Suhi. Ki daina yawan damuna da kira, ba koyaushe nake buƙatar a dinga kirana ba. Ki bari idan ina da buƙatar ki, ni da kaina zan neme ki." Kallo ta bi shi da shi cikin jin haushin maganganunsa da yake mata cikin iko da gadara. Amsa masa ta yi da cewa, "Wace irin magana kake faɗa min ne haka, sweetheart? Ni ce kake cewa kan na neme ka sai ka neme ni? Amma dai ka san hakan ma ba mai yiwuwa ba ne ko? Domin dai ko ba zan iya kwana ban ji muryarka ba." Murmushi Ishak ya yi tare da cewa, "Ok, tun da haka kika ce, idan ma kuma ban yi picking call ɗin ba, kar ki ji haushi na. Bye." Yana gama faɗa mata haka ya fice fuskarsa ɗauke da murmushi. Dafe kanta Simon ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya, a fili ta furta cewa, "Oh my God, sweetheart, kana bani ciwon kai wallahi." Ta daɗe nan a kwance kafin nan ta tashi ita ma ta yi wanka ta fice abunta. Gidansu ta wuce direct parking space ta nufa ta yi parking ɗin motarta, sannan ta fito a compound ɗin gidan ta ga ummin nata tana zaune ita da ƙaninta Suhail. Wajen nasu ta nufa fuskar ta ɗauke da dariya ta ce, "Ummi, yau kuma nan aka fito ke da auta?" Murmushi ummin ta yi ta ce, "Ga mu nan a nan muna shan iska. Har kin dawo daga gidan Anti Hauwan ne? Kin bar uncle ɗinku Musaddam a can. Ga mu nan muna shan iska. Har kin dawo daga gidan Anti Hauwan ne? Kin bar uncle ɗinku Musaddam a can. Ko dan ma kina fita fa shigo ya ce min shi ma wai can ya nufa." Zaro ido Suhaima ta yi cikin matsananciyar tsoro da nauyin baki ta ce, "Am am am ummi, ai da na fita ban samu na je gidan Anti Hauwa ba. Ina fita bestie na Hafsat ta kira ni take shaida min cewa momin mu bata da lafiya, suna asibitin medical, tana kuka take faɗa min, shine fa na fasa zuwa gidan Anti Hauwa din, na tafi asibiti a gigice." Cikin jimami ummin ta ce, "Subhanallahi, me yake damunta? Ai kuwa mu ma za mu je mu gaishe ta ko zuwa dare ne ma insha Allah." Ƙara zaro ido Suhaiman ta yi cikin zuciyarta take cewa, "Na shiga uku, asiri na yana shirin tonuwa idan ummi ta gane ƙarya nake mata." Kafofinta kasa ɗaukar ta suka yi. Sai da ta samu waje cikin ɗaya daga cikin kujerun wajen ta zauna tana kuma tukuikuyo hijabinta. Har ummi ma ta hango 'yan iskan kayan ma da suke jikinta, cikin marairaice murya ta ce, "A ummi, ba sai kun je ba, jikin nata fa da sauƙi fa, wani rashin lafiya ba wani rashin lafiya ba ne, kawai dai iskancin Hafsat ne, ni ma fa ta ɗaga min hankali, ciwon kai ne fa kawai fa yake damunta, kuma ma ba wani sosai yake mata ciwo ba. Suna ma gida an sallame ta, tare muka dawo shine na yo gida su kuma suka wuce." Ta ƙarasa magana tana kallon idon ummin nata, ita ko ummi cewa ta yi, "Ai to shikenan, Allah ya bata lafiya, tashi ki shiga falo ki gyara min shi, sannan kuma ki ɗaura girki." Da to Suhaiman ta amsa sannan ta tashi ta shige tana sauƙi ajiyar zuciya. Ta tsallake rijiya ta baya domin dai bata taɓa tunanin cewa da barbaro za su faɗo mata har ta yi abun nan ba. Kai, ni fa anan zan dakata domin na ga ina ta yin shirme kar abubuwa su je su samu matsala. Dan kun kalli ni ma na ɗaura shayi yana ta coy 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 akan wuta, na ga ya nuna kenan ko? Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kamar yadda na sanar da ku.